أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan darasi na farko na wannan tsangayar a Afirka TV da muka za mu kasance da 'yan uwa ɗalibai, 'yan uwana, a cikin wannan darasi na sira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda zai dinga zuwa muku insha Allah ta'ala a daidai wannan lokaci da za mu dinga karanto muku daga cikin littafin sira na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ita ce marhala ta farko a cikin abin da za mu kasance da 'yan uwana ɗalibai na ilimi, wanda nake fara buɗewa da wasiya da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da kyautata niyya da samun kuma kyakkyawan tanadi domin samun ilimi mai yawa mai amfani a nan duniya da kuma lahira gaba ɗaya. Wannan shine darasinmu na farko a cikin sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yan uwana ɗalibai, kar ku manta da lambar darasinmu, kuma kar ku manta da anawil na darasinmu da za mu dinga gudanarwa insha Allah ta'ala. Abu na farko da za mu fara tattaunawa a cikin wannan halka ta wannan sira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ahmiyatu sira wa makanatuha. Ahmiyatu sira wa makanatuha, mahimmancin karanta sira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma matsayin da sira take da shi a wajen malamai ma'abota wannan fanni da kuma ɗalibai na ilimi, da abin da ake so kuma kowa ya sani a cikin wannan abin. Tatajalla ahmiyatu dirasa as-siratu nabawiyya fi iddati nuqat minha. Wannan sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, muhimmancinta zai zo ne akan gaɓoɓi kamar haka. Na farko, anna siratan nabi sallallahu alaihi wasallam hiya al-mizan allazi tuzanu bihi al-a'mal. Sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita ce ake auna dukkanin ayyuka. Duk aikin da za ka yi, to za ka auna shi ne akan sira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fama wafaqa hadiyahu wa sulukahu kana maqbulan. Duk abin da ya dace da karantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma ɗabi'unsa da halayensa, to wannan ya zama abun karɓa, za a ce to wannan sira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali, ka ɗauki sada zumunci, gaskiya, riƙon amana, tausayawa na ƙasa, bawa mai buƙatar shawara shawara. In ka auna waɗannan misalan da tsafta da kuma bin al'amura da sannu-sannu da tawakkali, ka ɗaura su akan sira Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kaga sun dace da aikinsa, to wannan ayyuka ne karɓaɓɓu ne kuma ana buƙatar mutum ya yi su. Sannan wa ala wufqi shar'a, wannan abubuwan zama kuma sun dace da abin da shari'a ta yi. Misali, yanzu akwai bambanci tsakanin wancan na farko da wannan na biyu. Na farko, a shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala ta ce ka yi gaskiya, ta ce ka riƙe amana, ta ce a sada zumunci, ta ce a yi kaza, ta ce a yi kaza. To wannan abin na biyu kuma wanda ya zama wa'ala wifqi shar, sallah, shari'a ta ce a yi sallah. To amma sai mutum ya zo ce maka kar ka fita daga gidanka sai ka yi sallah raka'a 40. Sai ka ce na'am, ita sallah shari'a ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a yi sallah, gaskiya ne, ba makawa an ce a yi sallah. To amma kuma ina aka samu cewa a yi sallah raka'a 40 kafin ka fita daga gidanka kullum? Wannan ita zaka ɗaura akan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan zai fita daga gida yana yin wannan ko baya yi? In kaga baya yi, to bata dace da sunna ba. In kuma yana yi, to ta dace da sunna. Wa ma lam yuwafiq hadihu wa sulukahu kana mardudan. Duk abin da bai dace da sulukin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da shiryarsa, to wannan abin an mai da shi, ba za a karɓe shi ba. Kamar misalin da muka bayar yanzu ga mutumin da zai fita daga gidansa aka ce sallah raka'a 40, ya dace shin da sunna? A'a, bata dace ba. To wannan bai dace da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai dace da sunnarsa ba, to wannan za a jefar da shi ne, ba za a karɓe shi ba. Don haka duk abin da ya dace da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam to ya zama shari'a. Duk abin da kuma bai dace da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya zama abin jefarwa, ba shari'a ba ce. Sannan annaha taj'al bayna yaday al-insan suratun mathila lil qudwati al-hasana. Karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka sa ta a gaban ka, za ta nuna maka kyakkyawan koyi Da kyakkyawan izina da zaka ɗauka tsakaninka da rayuwarka wajen koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk abin da zaka yi na rayuwarka, to ka kalli sira. In wannan abin kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi, to zaka dace da abin da ake buƙata. Walil mathalil a'la al bashariyya fi a'zami suwariha. Rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce misali kololuwa da ya kamata kowane bawa ya tsaya ya gane kuma ya sanya ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da rayuwarsa. Huwa nabiyul karim sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabi mai girma, annabi mai ɗaukaka da daraja. Lidha amara Allah bi ittikhadhihi qudwa. Dan haka ne Allah ta'ala ya umarni da cewa a riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin abun koyi. Duk abin da za mu yi, mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala na cewa: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Tabbas haƙiƙa Allah ta'ala ce laqad, wallahi haƙiƙa abin koyi ya kasance gare ku a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kyakkyawan abin koyi ga wanda yake yayi imani da Allah da kuma ranar alƙiyama, kuma ya ambaci Allah ambato mai yawa. Wannan aya ta cikin Al-Ahzab, aya ta 21. To idan mutum ya samu wannan, shine na biyu. Abu na uku kuma shine fi dirasati siratin nabawiyya aunun ala fahmi kitabillahi azza wa jalla wal amal bihi, li'annahu sallallahu alaihi wasallam kana khulquhu alquran. Karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta taimaka ma bawa ɗalibi wajen sanin Alƙur'ani, domin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya Alƙur'ani su kana khulquhu alquran. Haka Aisha radiyallahu anha take cewa rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya Alƙur'ani ce. Da haka wanda yake karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta taimaka masa matuƙa gaya wajen fahimtar sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wanda yake karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai taimaka mai gaya wajen fahimtar Alƙur'ani, saboda aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fassara maka Alƙur'ani, yana fassara maka Alƙur'ani, yana fassara maka gaɓoɓin Alƙur'ani. To da haka in ka karanta sira, wannan zai taimaka maka wajen fahimtar wane ne, menene Alƙur'ani, sannan me ake fahimta a cikinsa. فكانت حياته صلى الله عليه وسلم كلها تطبيقا للقرآن وعملا به. Rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta Alƙur'ani ce kuma da aiki da shi. Da haka abu na uku a wajen fa'idar karanta sira shine dalilin ne zai fahimta da kai Alƙur'ani. Sai na huɗu, bidayatu siratun nabawiyya tazidu muhabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta ƙara maka ƙauna a cikin zuciyarka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ta saka so Annabi, saboda kana karanta rayuwarsa, kana son sa, kana ganin gwagwarmai da kana tausaya masa, kana ƙara mai salati, kana ƙara ƙaunarsa, kana ƙara yin aiki irin nashi saboda kana karanta sirarsa. Yau ka karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, misali sai aka ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da kyauta mai yawa, to sai ka zo sai ka yi kyauta kai ma mai yawa, ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma zai ƙara maka son kyautar da son mai kyautar, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haƙuri, kau da kai, afuwa, sai karanta su a cikin sirar manzala sallallahu alaihi wasallam zai ƙara maka ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ma ka zama mai haƙuri, ka zama mai afuwa, ka zama mai kau da kai akan duk abin da aka yi maka na cutarwa, za ka iya haƙuri akan wannan. Sannan wa zalika bi ittila'i ala aljawanib al'azima fi hayatihi. Za ka ƙara son sani saboda ka karanta abubuwa na alkhairi a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗayan ku ba zai zama mai imani ba har sai na zama mafi soyuwa a wajensa sama ga dukiyarsa, ya abin babansa da 'ya'yansa da dukiyarsa gaba ɗaya. Da haka karanta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta ƙara ma ƙaunarsa da sonsa da yadda da shi da neman kusanci zuwa gare shi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim sun suka rawaice shi. Haka nan abu na biyar wanda ake buƙatar ka sani a wajen fa'idar karanta sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna shama'il annabi sallallahu alaihi wasallam wa siratahu hiya al-manhaj al-azim lil muslim Alladhi yuridu al-khaira wal hayata al-karima fi dunya wal akhirah. Karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sanin ɗabi'unsa kyawawa, halayensa nagartattu, za su ƙara ba mu musulmi tsari mai kyau a rayuwarsa wanda zai dinga tafiya a kansa. Idan aka ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya dukan mata, to za ka koyi wannan kyakkyawar ɗabi'ar. In aka ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya mai da mugunta da mugunta, yana mai da kyakkyawa ne idan aka mai mugunta, za ka ƙara zama mutumin kirki saboda ka koyi wani kyakkyawar ɗabi'ar. Idan aka ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda ke da sada zumunci, duk girman ka ba kai girma annabi sallallahu alaihi wasallam ba, za ka iya koyon wannan kai ma ka je ka yi. Kun ga wannan yana daga cikin abin da zai ƙara maka kima da daraja a cikin rayuwarka. Sai a ce ai wani mutumin kirki ne, wani yana da sada zumunci, wani yana da afuwa, wani yana da kau da kai, wani yana da zama lafiya da wanda ma suka saba masa, wani yana da sauƙin hali. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam fadu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. To wannan karanta sira Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ƙara mana ɗaukaka da kuma matsayi a rayuwarmu, saboda mun karanta sira ta fiye halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai kuma na shida, التعرف على الجيل العظيم، جيل الصحابة رضي الله عنهم وموافقهم مع النبي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وخدمتهم لشريعته وافتدائهم إياه بالنفس والولد والمال ومدى حرصهم على اقتداء به في كل قول وفعل وعمر ونهي فيكون سبيلا للاقتداء بهم. Abu na huɗu ko na shida wanda zai koya mana darussan da za mu ɗauka cikin sira shine sanin suwaye ne waɗannan manyan mutanen wanda suka zauna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa, wanda suka ba da gudunmawa ta dukiya da rayukansu da 'ya'yansu wajen ganin cewa wannan addini ya ɗaukaka, wannan addini ya girmama, wannan addini ya zama babban matsayi, ya kai inda ya kai. To gudunmawa waɗannan sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suka bayar ya taimaka ma wannan addinin har ya kai ga inda yake. To sanannen abu ne cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shine malami, sahabbai kuma almajiransa ne, shine jagoransu, su mabiyansa ne, shine limaminsu a sallah, su mamunsa ne, su ne sojojinsa, yayin da shine kuma mai ba da umarnin aji yaƙi. Ya saya daga wajensu, sun saya daga wajensa, ya aura daga gare su, sun aura daga gare shi. Wannan yana nuna maka kimar waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zama tare da shi har suka iya fahimtar addini, suka fahimci rayuwa, har ya zama cewa su suka dinga tafiya loko loko, sako sako na birane suna kai wannan addini na musulunci har muwa maka musulunta. To wannan gamdakatar din da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu waɗannan sahabbai na manzon Allah manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana wani muhimmin abu ne mai girma waɗanda za su iya fito mana da wannan tsari kyakkyawa wajen fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da suka ɗauki da shi na jagoranci da kuma darussa a rayuwarsu. Sun taimaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi aiki tukuru, sun ba da rayuwarsu, sun ba da kuma dukkan abin da ake nema a tare da su. Sai abu na bakwai, anna fi dirasati sira aunan li fahmi dini kulli. Karanta sira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda zai taimaka maka wajen fahimtar addini ma gaba ɗayansa. Addinin gaba ɗaya za ka fahimta. Saboda me? Saboda kana ƙara kusanci zuwa ga abin da yake shi ne almasdar al-asasi, almasdar al-awwal, rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da jama'arsa da iyalinsa da mu'amalarsa da 'yan kasuwa, mu'amalarsa da sojoji, mu'amalarsa da waɗanda suke sarakuna ne ba musulmai ba, mu'amalarsa da abokansa, mu'amalarsa da dabbobinsa, mu'amalarsa da tufafinsa, mu'amalarsa da ababen rayuwa irin yadda yake shafa kwallinsa da yadda yake sanya rawanin shi, Da yadda yake taje kansa, wace kafa yake sa takalminsa da shi, wani irin kaya fi soyuwa a wajensa, da ire-iren waɗannan su ne rayuwar addinin gaba ɗaya, waɗanda za su taimaka maka wajen fahimtar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da al'amuransa. Hakanan bada'an bil aqida wal ibada wal fiqh, mutum ya zo ya san aqida wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ya san ibada, ya san kuma hukunce hukuncen fiqh. Idh kanat hayatuhu sallallahu alaihi wasallam tatbiqan lidini kulli, rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta tana kunshe ne a cikin addini gaba ɗayansa. Duk addinin gaba ɗaya yana cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, suna daga cikin abubuwan da ya tsoratar, suna daga cikin abubuwan da duka ya umarni da cewa a kiyaye su. To waɗannan su ne gaɓoɓi guda bakwai da za mu ambata a cikin wannan darasi namu na abubuwan da ya kamata bawa ya gane a cikin muhimmancin karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko muka ce karanta sira ma'auni ne wanda zai iya sa mutum ya gyara rayuwarsa gaba ɗayanta. Abu na biyu muka ce karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana sa mutum ya zama ya samu kyakkyawan misali wajen kyakkyawan koyi da manzon tsira ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na uku, tana taimaka maka wajen fahimta Alƙur'ani gaba ɗayansa, domin rayuwa na sallallahu tana fassara Alƙur'ani. Sannan abu na huɗu muka ce tana ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karanta sirarsa tana ƙara mana son sa da ƙaunarsa. Sannan abu na biyar muka ce sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce manhaji na rayuwar musulmi gaba ɗaya a cikin rayuwar duniya da kuma lahira, ta da zai samu karamci mai yawa a cikinsa. Sannan abu na shida muka ce karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana sa ka san sahabbai da girmansu da gudunmuwa da suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwa gaba ɗaya. Sannan abu na bakwai na ƙarshe muka ce karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana sa ka fahimci addini gaba ɗayansa. To akwai abin da zai kamata mu yi tambihi a kansa a nan, kuma mu ƙara tunatar da ɗalibai na ilimi da tsoratar da su cewa littattafan sira suna nan da yawa wanda ake karanta su, wanda suke magana akan sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya kunsa da abin da ya kamata mu sani da kuma abin da ya kamata mu kauce masa. To littattafan sira suna nan da yawa, amma akwai littattafan sira guda biyu wanda ya kamata na ba da yan uwa ɗalibai su nisance su, kada su karanta su, saboda waɗannan littattafan suna ɗauke da hadisai wanda ba ingantattu ba da abubuwa kuma da suke na ƙarya, mawdu'ai, wanda asira bai kamata ma a ji su ba, fadlan a ce ma a rawaito su. Na farko dole mu yi tsoratar da yan uwa akan waɗannan littattafan guda biyu wanda za mu iya faɗin su. Akwai littafin Kutubul Adab wa Dawawin wa Shi'ir, wanda wannan littattafan na waƙoƙi ne kawai da kuma adabi da abubuwan da suke kawai na diwani na Larabawa. A cikinsu akwai littafin Al'aghani na Abul Faraj Al-Asbahani. Al'aghani na Abul Faraj Al-Asbahani, wani littafin baya dacewa ɗalibin ilimi ya karanta shi, baya cancanta a karanta saboda ya ɗauke da barna da ƙarairayi da yawa a cikinsa. Sannan akwai Al'uqdul Farid ko Al'iqdul Farid na Ibn Abdurrabbi Al-Andalusi. Wani littafin shi ma bai kamata ce ɗalibai sun karanta su ba, saboda me? Sun ƙunshi labaruka na ƙarya da abubuwa da suka dinga bayan na tarihi, wanda in aka yi riko da su za su ci karo da abubuwa da suka tabbata ingantattu a tarihi. Da haka wancan Al Farid da kuma na Ibn Abdurrabbi Al-Andalusi da kuma littafin Al-Aghani na Abul Faraj Al-Asbahani, wanda littafai ne da ya kamata ɗalibai ilimi su nisance su, kada su karanta su, saboda su iya kawo musu matsala a wajen fahimtar sira ɗin. Akwai abubuwa na cin karo da junansu. Da kada ya zama ɗalibi ya karanta wannan littattafan wajen sanin sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma karanta tarihinsa. Wannan littattafai ba sa daga cikin abin da ya kamata ɗalibi ya karanta su. Wannan shine darasinmu na farko a wannan halka, ko halka ta farko a wannan tsangaya ta Afirka TV 3 Hausa, wanda za mu ci gaba da kasancewa ɗalibai a cikinta insha Allahu ta'ala.
Abinda muka faɗi daidai a cikin wannan darasi, Allah ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe kuma Allah ta'ala ya gafarta mana, mana rahama. Hadha wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, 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 hey,